This very important event, and we are happy to be part of us this morning. Distinguished ladies and gentlemen, it is now also my singular honor and privilege to invite the chairman of this occasion, in person of Professor Zubairu Madaki, to come forward and give us a chairman's remark. Atakbir! So Allah shiga malam, ga bayani, ga rana yayi, ga lokacin sallah zai kai da zai mu. So malam, minti 5 ya maka aiko?
Gashi kuma na makara ba.
Gashi kuma ka zo a makare, kuma ni ne monitor, malam.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، masu girma, musamman mai girma Galadiman Katagum Alhaji Usman Mahmud, mai girma wakilin mai martaba Sarkin Bauchi kuma Bauran Bauchi Alhaji Kabiru Barwa, masu girma manya-manyan baƙi waɗanda aka gayyata, da yake abin ba rubuce ke ba, manya-manyan malamanmu da shugabanninmu na jami'a da ƙananan makarantu, manyan malamanmu masu wa'azi da limamai, malaman da sauran 'yan uwana maza da mata waɗanda muka halarci wannan waje. Ko da yake na manta da wanda ta kafa makarantar gaba ɗaya, da yake ni ba mu saba da ita sosai ba, shi Baba Galadima shi ne muka saba da shi, Dr. Aisha Usman Mahmud, da sauran duk wanda ya kamata a ce na kiraye su ban kiraye sunayensu ba. Ina gaisuwa ta musulunci da kowa da kowa, har da yan uwana ɗalibai, gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana, ranar 30 ga watan Agusta, miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wato shekara 2025, wanda ya yi daidai da watan da muke ciki, watan Rabiul Awwal, hijiriya tana 1447. Dole mu yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala saboda irin waɗannan ni'imomi da muke samu na ire-iren waɗannan makarantu. Asalinsu makarantu ne waɗanda suke da ɓangarori guda biyu, wato makarantar da ta haɗa ilimi na addini da kuma ilimi na zamani. Dole ne subhanahu wa ta'ala bisa samun wannan yanke wannan zumunci da alaƙa recitation competition na jihar Bauchi, wanda shekara ta farko muka fara gabatarwa a ainihin ƙaramar hukuma, muka yi musabaka cikin sauƙi, wanda kuɗaɗen da muka kashe na gwamnati wanda aka ware domin wannan aiki ba mu kashe shi yadda ya kamata ba saboda mun samu sauƙi. Saboda haka wannan raran sai ya shiga aljihunmu wanda har yau ba za mu manta ba. Saboda haka wannan alaƙa da muka haɗu a dalilin Ƙur'ani, shi yasa na san duk abubuwan da yake gudanarwa da kuma waɗanda ake gudanarwa a ƙarƙashinsa, waɗanda suke taimakawa domin ci gaban rayuwar al'umma da kuma addini na musulunci ko abin da ya shafi ci gaban ilimin zamani. Don haka ban yi mamaki ba Da aka ce Dr. Aisha ta buɗe wannan makaranta kuma tana da wannan makaranta, wanda makarantar nan ta kai shekaru kamar guda 5 ko 7 ko wani abu makamancin haka, wanda mu muna na cikin gari, amma sai dai muna ji ne wai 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 wai, tunda ba mu zo muka gani da idonmu ba sai a yau, musamman ne da nake magana a yanzu. To ban yi mamaki ba da irin wannan makaranta dai, makaranta wala Allah a nan gaba ko a makarantunsu su ce za su yi implementing ɗin abin da suka saurara daga tsare-tsaren wannan makaranta ta Annur Madarasa. Saboda haka muna farin ciki ƙwarai da gaske ga wannan makaranta gaba ɗaya, ba wai ɓangaren Annuru Madarasa kawai ba, kuma muna musu addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya musu jagoranci. Kun ga da yake mutanen kirki ne suka kirkiro makarantar, akwai ɓangare na musamman wanda aka ware saboda marayu, wala Allah, da marasa galihu. Don wani mara galihu ma in ka gan shi, wani marayan ma ya fi shiga ta. Saboda haka wannan ɓangare an ware ne domin a taimaki bayan Allah. Kun ga wannan shi yake gwada cewa makarantar nan ba wai an assasa ta domin saboda a nemi kuɗi ko kuma a tara kuɗi ba ne, a'a, domin a taimaka ne wa al'umma. Saboda haka mun yi farin ciki ainihin da wannan ɓangare ko wannan tsagi na taimaka ma 'ya'yan marayu da 'ya'yan marasa galihu. Allah ya sa sauran makarantu da shugabanni za su yi koyi da wannan. Domin da a ce shugabanni waɗanda ko da ba su da makarantu suna ba da tallafi mai gwaɓi a wannan ɓangare na ainihin marayu, da za a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kuma irin bala'o'i da musibun da suke addaban mu a Najeriya da ainihin jihohinmu, da za mu samu sauƙi. Saboda me? Saboda waɗansu ɓangarori ana daɗaɗa ran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saboda haka ina son yi amfani da wannan dama in yi kira ga ainihin manya-manyan makarantun da ake ganin su na boko ne zalla, ko waɗanda suka kafa su 'yan boko ne zalla, amma kuma suna ɗauke da sunayen musulunci, ko ma suna gadara da sunan musulunci, ko 'ya'yan musulmi ne, ko ma iyayensu malamai ne ko bafaninsu, da yana da kyau su ma su surka irin wannan tsari da wannan makaranta ta surka, wato a cikin manhaji ko kuma tsarin karantarwanta. Kuma har ila yau na ji daɗi yadda aka fitar da wani ɓangare, kamar yadda aka ce Annur College, Annur Quranic College, wanda za a taimaka wa masu hadda. Saboda wani lokaci haddan baki ne ba, za a iya samu yaro zai yi hadda saboda me? Saboda ba cefane ne a gabansa ba. Ba da matsala, ba da matsalan komai. Yaro namiji ko mace, musamman ma mata, su sun fi ɗaukan hadda a duk makarantun da ake hadda. To tun da ba su da wannan matsala, za su iya ɗaukan wannan hadda ɗin, amma ɗorewan haddan ita ce matsala. Don wani lokaci za a haddace, idan kuma an zo an shiga waɗansu hidimomi na rayuwa, ko an haɗu da iyayen da ba sa kulawa, to sai ya kasance an wayi gari babu wannan haddan. Shi yasa Annabi ya ce wa masu hadda ko masu karatu: "Ta'ahadu hadhal qur'ana, fa innahu fa wallazi nafsi bi yadihi la huwa ashaddu tafallutan min al-ibli min uqaliha." Ku dage makaratun wannan Alqur'ani, ku yawaita maimaita shi, saboda yana da saurin zullewa kamar yadda raƙumin da aka kamo shi a jeji mahaukaci, idan an kawo shi gida ba a yi masa kyakkyawan tabaibayi ba, yakan ƙwace ya koma jeji, kuma an ce za a sake kamo shi jidali ne. Wannan koda masu kiwon shanu ne, idan aka ce an sayo sabuwar saniya ko sabuwar akuya, an zo an ajiye ta, in ba daure ta da kyau ba, to in ta ƙwace samun ta aiki ne. To haka haddan Qur'ani yake. Saboda haka wannan makaranta ta Annur Madarasa da aka kirkiro wannan ɓangare wanda aka yi tarkizi akan abin da ya shafi kira'o'i daban-daban da kuma abin da ya shafi Quranic sciences, ko da yake kira'a na ƙarƙashin Quranic sciences. Dama aka ce akwai Quranic study, akwai Quranic sciences.
Ko da yake Quranic study shi ma yana ƙarƙashin Quranic sciences, amma 'yan boko su ne suka bambanta. Quranic sciences shine ulumul Qur'an, Quranic study kuma sai suka ce shine tafsirin Alqur'ani. Mu kuma abin da muke fassarawa shine in ka ce Quranic sciences, to ya haɗa da haddan Qur'ani da kira'o'i da ilimin tafsiri da ainihin wato ɓangarori daban-daban waɗanda suka shafi Alƙur'ani gaba ɗaya. Saboda haka waɗanda suka gama hadda, ba ma daga nan makarantan ba ko daga waɗansu wurare, inda har an inganta wannan ɓangare, to insha Allahu tabaraka wa ta'ala muna ganin waɗansu makarantun hadda ma za su turo ɗalibansu domin saboda su ci gajiyan wannan tsari. To an ce mun takaita, kuma ya kamata in takaita. A nan zan iya cewa da farko muna addu'a ta fatan alheri ga ainihin wanda ta assasa wannan makaranta, ita Dr. Aisha Usman Mahmud, sannan shi ma mai girma Baba Galadiman Katagum, dole mu yi masa addu'a, domin ba domin ya ba ta goyon baya da ɗaurin gindi ba, ai bata isa ta aiwatar da wannan ba, tunda kullu fatatin bi abiha mujaba. Duk matan da ka ganta tana gadara da mai gidanta ne, ko ba haka ba ne? Duk matan da ka ganta tana gadara ne da mai gidanta. Da zaran ta bar hannun iyayenta, in ta je wajen mai gidanta, to takan samu daraja da ɗaukaka da kuma gadara a ƙarƙashin mai gida. Kuma dole mu yi masa addu'a, Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka masa da alheri. Sannan kuma shugabannin wannan ɓangare da makarantar ma gaba ɗaya, tunda an ambaci malama wace ce Gamawa, da shi wanda ya zo ya gabatar da jawabi, da malaman da suke koyarwa. Kun san wani abin burgewa, an ce duk malamin da baya jin Larabci ba za a ɗauke shi ya koyar ba. A gefe za ka iya samun wanda suka haddace Alkur'ani da yawa, waɗansu ma har limanci na Juma'a ake ba su, amma in ka saurari hudubobinsu sai ka ji wajen aya ne ba za su yi kuskure ba, amma wajen Larabci sai ka ji suna ta kwakwafsawa, wanda in ka yi sallah sau ɗaya a wajen sai ka ji ba ka sha'awa ka sake ainihin wato sallar Juma'a a wajen. Saboda wani yana ɗaukawa idan ya yi haddan Kur'ani to shi kenan, ko da bai koyi Larabci ba, balle ma a ce hadisan Annabi ko fikihu, yana ganin babu matsala. Alhali Kur'ani wani ɓangare ne daga cikin ɓangarori, mabuɗi ne daga cikin mabuɗai, wanda in mutum ya samu ya iya karatun Kur'ani, ya haddace Kur'ani, to ya buɗe babban ƙofa da zai samu ilimomi masu yawa na addini cikin sauƙi. Saboda haka wannan ka'ida da aka sa cewa duk malami sai ya iya Larabci, kuma official language ɗin da makarantar take amfani da shi, wato Annur Madarasa, nan ma aka ce Larabci ne, kun ga yara za su tashi da Larabci, suna boko suna koyon Turanci, sannan kuma ana ɓangaren addini ana koyon Larabci. Ire-iren waɗannan su ne muke son nan gaba ya kasance su ne likitocinmu a asibitoci, kuma su ne shugabannin jami'o'inmu na boko ko na technology, kuma su ne ainihin injiniyoyinmu, masu haɗa wayoyi ne ko masu haɗa ruwa ko kuma masu duba hanyoyi ko wani abu makamancin wannan. A ce su ne ma'aikatanmu na bankuna, yadda ba za a yi maka cuwa-cuwa ba. In crypto yana da inganci za su faɗa maka, in akwai matsala za su ce maka kar ka faɗa wannan crypto ɗin, zai halakar da kai. Idan an samu waɗanda suke da ilimi na hagun da dama. Saboda haka muna godiya ga ainihin malaman wannan makaranta da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su wannan baiwa na yadda suke tarbiyyantar da 'ya'yayenmu domin su zamo ainihin shugabanni na ƙwarai a nan gaba. Sannan kuma su 'yan makaranta waɗanda za a yaye su, wanda an ambace su suna da yawa, sun kai su wajen 20 da nawa ne ko 60 da nawa? Waɗannan 'yan makaranta kun ga babban gudumawa ce a cikin al'umma. To kuma muna muku addu'a, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya muku jagoranci, kuma Allah Ta'ala ya sanya albarka a cikin karatuttukanku. Sannan Allah Ta'ala ya taimaki iyayenku wajen kulawa da karatunku nan gaba, ya kasance sun goyi bayan ku a kowane ɓangare, sawa'un wanda zai ci gaba da karatun addini ne ko kuma wanda zai ci gaba da karatun zamani, wato ya kasance iyayensa Allah ya taimake su wajen baki goyon baya 100%. Sannan kuma nan gaba idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba ku matsayoyi, to ku tuna da iyayenku, ku tuna da malamanku, kuma ku tuna da al'umma. Domin wani lokaci za ga mutum ya yi karatu ko yana da ɗan basira, Sai ga yana girman kai ma iyayensa, yana girman kai ma dattawan anguwansa, yana girman kai hasali ma waɗansu hatta wa malamansu. To kar ku yadda ku ɗauki wannan ɗabi'a. Ina amfani da wannan dama in muku kira da ku kiyaye miyagun ɗabi'u waɗanda Musulunci ba su yadda ba. Ku rungumi kyawawan ɗabi'u waɗanda Musulunci suke goyon baya. Sa'annan duk jama'a, manyanmu da kuma sauran 'yan uwana, duk waɗanda muka haɗu a nan, muna muku godiya kuma muna muku addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka muku da alheri. Saboda haka Allah ya sa a yi wannan taro lafiya kuma a kammala lafiya. Ko da yake akwai batun neman kuɗi, ban sani ba ko za a sake kira na a lokacin da za a zo neman kuɗi. Da fatan dai su special advisors da suka wakilci ainihin gwamnati da kuma tsofin kwamishinoni da tsofin kantomomi, yawwa, da masu sarautunmu waɗanda suka zo, masu rawani da marasa rawani, Allah ya sa sun zo da makudan kuɗaɗe ko daloli ne ma, duk a jefo mana insha Allahu tabaraka wa ta'ala, domin a inganta wannan ɓangare na ainihin Annur Madarasa. Saboda haka a ƙarshe ina cewa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, distinguished ladies and gentlemen, that was the opening remark by the chairman of this occasion, Professor Zubairu Madaki. I would like to announce the present in our midst, Alhaji Bala Malami Sa'in Bauchi, Alhaji Kabiru Ahmed Wakilin Gabas ɗin Misau, and one of our Islamic scholar, one of our own, as they always call it, a nan Malam Doctor ne ko doctor ne, Dr. Ibrahim Umar Disina. Allah shiga wata Malam, you are welcome and we thank you for being with us there. Today, it is a great day. Today, it is a happiest day for our children. Distinguished ladies and gentlemen, we have had enough and we are making progress. Muna ci gaba da guda ya ba da matarsa ilimi, wanda ya samu dama ya supporting matarsa, wanda ya samu dama ya riƙe matarsa. Kuna ganin abin da ke faruwa a nan a yau. Babanmu mai girma Galadiman Katagum ya riƙe mu, ya riƙe jama'a, ya riƙe wasu, kamun ya koma ya riƙe gida, ya riƙe iyalansa. Wanda za mu saurara a nan, ɗaya daga cikin iyalansa wanda babanmu Galadiman Katagum ya riƙe ta, ya tallafa mata, ya ba ta dama, wanda ta assasa wannan makaranta a yau, wanda a yau al'umma da suke cikin jihar Bauchi daga ƙananan hukumomi guda 20 suna cin moriyar shiri da tubali wanda babanmu mai girma Galadiman.